Malamai masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama na ci gaba da mai da zazzafan martani a fusace zuwa ga wani shahararren malamin Wahabiyya Salafiya Izalan nan, wato Malam Musa Lukuwa, da ya fito yake ci gaba da yin ɓatanci ga janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, da shi da wasu da suke da gurguwar fahimta irin tasa. Insha Allahu ta'ala, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka, yacce za ku ji wasu daga cikin malamai su ma suke fusata, suka mayar da zazzafan martani tare da kira ga al'umma lallai fa a guji irin wa'annan gurɓatattun malaman.
Ban taɓa ganin tsoho marar ilimi, jahili, daƙiƙi, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah kaman wannan tsohon ba. Jama'a, wai wanne irin saƙo mutanen nan suke turawa a duniya? Kuma idan saƙon ya je gun suwaye yake zuwa? Sannan kuma meye ne suke samu idan sun tura saƙon? Sannan kuma idan saƙon ya je, meye ribar su? Annabi Muhammadu, ɗan gatan Allah, Allah mun tuba ka yafe mu. Ba ma jin daɗin hakan. Allah, ba mu da wayo, ba mu da dabara. Allah, kai ka iya mana. Allah, ka shiga tsakaninmu da maƙiya manzon Allah. Ka duba mutum fa, kai wannan irin mummunan tsufa da kai, wallahi wannan mutumin yayi mummunan ƙarshe. Kuma daman bai ma yi kyakkyawan farko ba, farkon ma mummunan farko, gashi yayi mummunan ƙarshe. Kai idan ba ɓata ba, kana furta irin wannan maganganu akan iyayen shugaba annabin rahama Annabi Muhammadu? Kar ku ce na mishi shari, ku ji da kunnanku abin da ya faɗa.
Wannan ya tabbatar da tabbas uwayen guda. Kai, wa adda daraja cikin manzannin Allah duka? Ai guda biyu ne waɗanda sun ka kai matsayin son da Allah ya kai musu, sun kai matsayin hulla, kowanensu ya zama Khalilullah, Annabi Ibrahimu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ko cikin su kowannen su uba ne na wuta. Uba Annabi Ibrahimu na wuta, shi ko ya kowa ji da shi, daga ƙarshe sai manzo Allah.
Allah ya tsine mishi albarka. Ubangiji Allah ya la'anci wannan mutumin. Ubangiji Allah ka hana mutumin nan sukuni duniya da lahira. Ubangiji Allah ka hana shi jin daɗin duniya, ka hana shi jin daɗin lahira. Ubangiji Allah ka haɗa shi da masifa da bala'i tun a gidan duniya. Jama'a, wai mutanen nan meye ne nufinsu akan manzon Allah? Me suka ɗauki Annabi Muhammadu? Wanda Allah ya tsaida komai, aka daina komai sabida su, wanda Allah ya daina komai, ya bar komai sabida shi, wanda Allah ya sadakar da komai, ya saudakar da komai, ya riƙe komai, ya ba da komai sabida shi, shi ake faɗa wannan magana akan martaban iyayen shi? Jama'a, wannan saƙo mutanen nan suke son turawa duniya? Idan musulmi ya ji wannan, hankalin shi ba zai kwanta ba. In kiristan ya ji wannan, hankalin shi ba zai kwanta ba. Wallahi kiristan wallahi ya yarda cewa iyayen manzon Allah suna cikin rahama. Kiristan wallahi ya yarda cewa manzon Allah shine shugaba duniya da lahira. Kiristan wallahi ya yarda da Annabi Muhammadu. Kawai saɓanin da ake samu tsakanin musulmi da kiristan, wannan saɓani ne wanda ana samu daman tun zamanin Annabi Muhammadu. Mu kuma ba masu komai ba ne, mun fi mu masu kallo ne, amma muna kira ga gwamnati ta yi gaggawa ta tsaida irin wannan badakala da take faruwa a social media a faɗin duniya akan manzon Allah. Wallahi in ba haka ba, abin da zai faru sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah idan ya Allah ne zai ɗau fansa da kanshi. An taɓa dan gata annabin rahama Annabi Muhammadu. Ku yi sharing, ku yi liking, ku yi reposting, kuma ku tsine wa wannan dattijo. Wannan dattijo Allah ya tsine mishi albarka, Allah ya daɗe da lamarin shi. Wallahi bana zagin kowa a social media, kuma bana tsine kowa a social media, amma ba duk wanda ya taba jalibin Annabi Muhammadu, ina fita a cikin hayyacina. Zan iya yin abin da ban yi niyya ba, zan iya yin abin da ni ma ban san na yi ba. Tsakanina da Allah, wannan tsoho Allah ya la'ance shi. Ku yi sharing, ku yi liking, ku yi reposting. Allah ka bar mu da manzon Allah. Ubangiji Allah ka samu a cikin ceton iyayen Annabi Muhammadu. Allah ka sa iyayen Annabi Muhammadu mu samu ceton Annabi Muhammadu a ɓangaren su. Allah ka sa mu samu taimakon Annabi Muhammadu ta ɓangaren iyayen Annabi Muhammadu, ya Allah. Kai kai.
Don haka ‘yan uwa ku sani, ba a tawassuli da annabi ya mutu, ba a tawassuli da shi. Kwai yi tawassuli da shi ɗan bid'a na. Ƙwace Allah don annabi ɗan bid'a ne. Ba a Allah don annabi, ba a yi.
Ce haka nan dan bid'a ne. Duk hadisan da suka kawo dalili da su, wallahi ba.
Mu muna tawassali da manzon Allah. Allah, mun yi tawassali da Annabi Muhammadu. Allah ka yaye mana masifa da fitintunun da suke damun mu a arewacin Najeriya. Allah, muna kamun kafa da manzon Allah. Allah ka shiga al'amarinmu. Allah mun miƙa wuya. Allah mun miƙa wuya. Mun sakankance. Allah muna tawassali da ɗan gatanka Annabi Muhammadu. Ubangiji Allah ka yaye mana kunci da talauci da baƙin ciki. Ubangiji Allah ka yi mana sila, ka yi mana dalili, duk abin da za ka yi mana Allah ka yi mana saboda alfarmar Annabi. Wannan abin ne ba kwa so ko? To wannan mutumin munafiki ne. Maƙiyin Allah ne, sannan maƙiyin manzon Allah ne. Kai, wai bari in kawo maka ɗan ƙanƙanin karatu. Kaf Najeriya waye mafi girma? Shine Tinubu. To yanzu ka je ka samu ganin wani gwamna. Idan ka samu ganin gwamna, sai ka kawo mishi a rubuce, kuma ya tabbatar ya ga sa hannun Tinubu, sannan kuma ya riga ya kalli rubutun Tinubu da sa hannun Tinubu akan cewa Tinubu ya ce ya maka abu kaza. Alfarman Tinubun, alfarman Tinubun, wallahi in a zaune gwamnan nan yake, wallahi zai tashi tsaye. Wannan fa alfarman Tinubu kenan. Kuma duk abin da ka zo sai ya yi maka, saboda ka isar wa Tinubu cewa ya maka. Kuma ya maka ne saboda me? Ƙaunar shi da Tinubu, saboda matsayin Tinubu a wajenka, a wajen shi. To mu muna cewa Allah ya mana dan alfarmar Annabi. Allah ya mana dan ƙaunar mu da Annabi. Allah ya mana dan san da yake wa Annabi. Allah ya mana dan irin kishin da yake yi akan Annabi Muhammadu. Kai da baka neman taimakon Annabi, wallahi ka halaka. Kuma in Allah ya yarda Annabi Muhammadu ba zai taimake ka ba. In Allah ya yarda ba za ka samu ceton Annabi Muhammadu ba. Mu kuma mun sakankance, mun miƙa wuya, muna tawassali da manzon Allah. Mun yarda cewa manzon Allah ne mai kawo komai. Allah yana yin komai albarkacin Annabi. Allah ya mana dan Annabi. Allah ya mana dan Annabi. Ku yi sharing, ku yi liking, ku yi reposting. Duk wanda ya sharing na bidiyon nan, Ubangiji Allah ya sa mu samu ceton Annabi da ni da shi. Duk wacce ta yi sharing na bidiyon nan, Ubangiji Allah ya sa mu samu ceton Annabi Muhammadu da ni da ita. Allah ka haɗa mu da manzon Allah ya taimake mu. Allah ka sa duk abin da Allah zai mana ya mana dan ƙaunar mu da manzon Allah. Allah ka sa mu samu taimakon Annabi. Allah ka sa mu samu ceton Annabi. Allah ka sa mu samu yardar Annabi. Allah ka yi mana dan Annabi. Muna tawassali da manzon Allah. Allah muna tawassali da manzon Allah. Allah muna tawassali da manzon Allah. Allah mun yi tawassali da manzon Allah. Allah mun yi tawassali da manzon Allah. Allah ka iya mana. Mai magana naku har kullum, Sayyidi Basiru Kwanciya Takalmi, masoyin Annabi Muhammadu, cikakken dan Maiduguri. Na
Su duk abin da zai ɗaga darajar Annabi alaihi salatu wasallam yana da rauni. Duk abin da zai ɗauki riga ta alfarma ta Annabi ta buɗe, sai ka sun ce hadisi ne ingantacce. Dan Allah, ta yaya ba za mu dinga kiran ku da makiyan Annabi ba? Ta yaya? Sai ka yi magana sai ka ce ai malaman hadisi ne suka inganta wannan magana. Na'am, ko malaman hadisi ne suka ra'ifantar da wannan magana. Kuma malaman hadisi su rasa abin da za su dinga ra'ifantarwa sai abin da yake na kima da martaba Annabi? Ba abin da suke inganta sai tauye daraja Annabi alaihi salam. Idan kai malamanka abin da ya shafi Annabi sun ce mai rauni ne, nawa malamin abin da ya shafi sun ce mai inganci ne, da naka malamin da nawa malamin, wa Allah ya turo Jibrilu? Me yasa kake cewa lalle sai na saki na biyo ka? Me isa kake son fahimtar ka ta zanto ita ce gaba da ta fahimtar? Me isa kake ɗaga darajar malamin ka sama da malamin? Da haka duk abin da ya shafi Annabi alaihi salatu wassalam, mu a wajen mu ingantacce ne in ya ɗaga darajarsa. Duk abin da ya taɓa kima ta Annabi alaihi salatu wassalam da hurma tasa, a wajen mu wallahi in duk malaman duniya za su haɗa kaf da rayayyinsu da matattu, wallahi middin akwai tauye Annabi alaihi a cikin wannan abin, wannan magana gwanda kashi a wajen mu. Wannan muna faɗar ta bisaraha, a fili ƙarara muke faɗar wannan maganar, kuma babu wanda za mu yi wa mujamala. Ƙarara, in dai abin da ya shafi wannan dattijan ne, wallahi ba ma ganin kowa sai shi. Haka kurin mutane sai su zo kawai mutum ya karanto ya ce wa in kana hadha sanad wa in kana fi hadha da'ifun, sai ya doka guduma akai, shikenan magana ta wuce, ya raunana magana. To wai kai yanzu in tambaye ka, zo zauna a nan, wai malamin da ya dinga cewa haza hadisun da'if, haza hadisi fi isnadihi maqal, Wannan malamin tabi'i ne, sahabi ne, yana cikin atba'u tabi'in, ba malami ne falan ɗaya ba. Ilimin sa na diraya ya bashi dama ya faɗi wannan maganar. Kuma wa ya gaya ma duk hadisin da aka bi shi ta wata fuska ya zama mai rauni, idan an bi wata hanyar baya iya zama mai inganci? Idan ma na sakan maka na biyo ka ta wannan wajen, wa ya gaya ma ba a samun hadisin yana canza? Malamin da kuka yadda da shi a faɗin duniya kaf a ɓangaren ilimin hadisi, Nasiruddin Albani ne. Nasiruddin Albani shi kuka yadda da shi ko? To akwai silsilatu da'ifa da yayi, akwai silsilatu sahiha da yayi. Duk hadisan da Albani a karan farko ya raunana su da kansa, ba wani ne ya zauna ya shiga cikin maktaba ya ba hadisan ya fitar da su ba, da kansa ya ce ya gane a cikin wanda ya kai da'ifa ɗin akwai kuskure da ya samu na alƙalami, ya da ya gyara, suna cikin silsilatu sahiha da kansa. Yanzu kai idan baka samu sahihiyarsa ba, silsila ɗinsa a sahiha, ka je ka ɗauki da'ifa, zaka zo kana ta rigima da ni. Sannan da akwai wanda ya ce sahihai ne, ya ce kuma da ya ƙara review ɗinsu sai ya gane suna cikin da'ifai. Mutum ne fa ɗan uwana yake wannan kwangwabo kwan bayan, kai kuma ka ɗauko rigima, shi kansa ya samu kai kawo a cikin karatu, ka ɗauko rigima ka ce wai sai na yarda da kai akan wannan magana. Wanda inda yake namiji haka nake namiji, inda ya shiga maktaba ba shi da malami, ni ina da malami ma, domin Albani da kansa ya gaya duniya shi ba shi da malami, da kansa ya gaya duniya. Karatunsa kashi 90 littafi ne biya ba. Ai almajiransa suna jina, akwai wanda suka yi karatu ma a hannunsa suna nan ba su mutu ba suna jina. Ni kuma ina da malamai, zan iya review ɗin hadisin kuma ya zanto ba da'ifi ba ne. Da haka wannan hadisi wato wuƙar gindinai, ko da kun ji magana san sai ta ana hadisin kun duba cikin silsilatu da'ifa, to mu kuma ba mu yadda da da'ifa ɗin ba tasa, shi ma ce bai yadda da ita ba. Da haka ina janyo hankalinmu, wallahi abin da ya shafi annabi ku riƙe shi da kyau. Mu mun ga annabi, mun ga alfarma annabi, mun ga irin falala annabi alaihi salam, mun ga kuma albarkar manzon Allah, kuma muna kan ganinta. Alhamdulillahi, babin ziyara annabi ta kare ana. Muna roƙon Ubangiji Allah ya gayyace mu.
To Allah ya kyauta. Allah Ubangiji ka tsare mu da zamiya. Allah ka tsare mu da zamiya, ka sa mu zamo na gaba gaba a masu ganin kima da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyayensa da ahalin gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Ni wallahi abin yana bani mamaki, duk irin bayanan da manyan malaman addinin Musulunci suke na cewa wannan gurguwar fahimtar da suke ba haka take ba, ga yacce abin yake. Ba ana nufin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, mahaifansa, amma wa'annan mutanen ƙeƙeshe ƙasa shekara da shekaru sun ce wai lallai lallai dole da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ake, kuma wai a haka wai mutum ya dage ya ce shi shine ahlus sunna, shi ya san sunna, ragowar mutane 'yan bid'a ne, bayan ga abin da kake yake yin wannan ya fi bid'a muni. In Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ceci iyayensa ba, dan Allah wa zai ceta? Jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi duk jinin da ya raɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai shiga wuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga tsatson iyayensa, daga jikin jinin iyayensa fa ya fito. Amma wa'annan mutanen su zo suna irin wannan rashin mutunci da sunan wai karatu suke yi. Na rantse da Allah, al'umma ku san inda za ku kai ‘ya'yanku ɗaukar ilimi. Wallahi tallahi wannan gurɓatacciyar aƙida ce. Kamar yadda shehin malami ya faɗa, duk wani hadisi da yake nuna darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama za su rushe shi. Kuma duk abin nabi da yake, duk hadisin da za su suka ga yana da hanyar da za su yi masa fassarar gatari su ƙasƙantar da ma'aiki, to su za su ɗabbaƙa shi. Dan girman manzon Allah ka duba irin wannan abun. Allah ya sawwaƙe, Allah ya sawwaƙe, Allah ka tsare mu da zamiya. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.